Kyautatawa a rayuwa.
Ya ku wa'yanda ake kyautata muku a rayuwa, ku yi ƙoƙari ku kasance masu wadatar zuci da gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da Allah ya haɗa ku da wani wanda ya kyautata muku a rayuwa da kuɗi ko kuma wani wajen kasuwanci, to ku yi ƙoƙari ku gina kanku. Sannan wannan abin da ya tallafa muku da shi, ku yi ƙoƙari ku kama jari da shi, ku gina rayuwarku har Allah ya taimake ku, kuma ku taimaki wasu. Ba daidai ba ne ku zauna jiran har sai wani ya zo ya tallafa muku a rayuwa. Yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, yau da gobe sai Allah. Allah kaɗai ake roƙa, baya gajiya da wanda yake roƙonsa, muddin ya yi shi kan tsari yadda aka koyar. Amma idan kuka ci gaba da nema a wajen bayin Allah, yau da gobe mutum ko ƙasa yake ɗibawa yake baka, zai gaji da kai, ya ɗan uwa mai sauraro.
Kyautatawa a rayuwa.
Gaskiya ne, kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi idan aka yi maka ko kuma idan ka yi wa wani mabuƙaci. Kada ka manta, ya kai ɗan uwa mai sauraro, a duk lokacin da ka zauna wai ganin wani ya taimaka maka ko ya tallafa maka a rayuwa, to za ka samu mutuwar zuciya daga wannan sa'i. Sannan ba lalle ba ne har zuwa gaba ka iya kama wani sana'a da za ka yi a rayuwarka, sai dai zaman kashe wando a ɗauka a baka, wanda kuma hakan ba daidai ba ne, ya kai ɗan uwa mai sauraro. Ka tuna gaba-gaba za ka iya yin aure, za ka haifi ‘ya'ya, iyayenka suna buƙata a gare ka, da me za ka musu idan har baka gina kanka ba, baka kama sana'an yi a rayuwarka ba, ya kai ɗan uwa mai sauraro.
Kyautatawa a rayuwa.
Idan har wanda yake tallafa maka a rayuwa ya zama cewa ba wai farin kuɗi ya ɗauka ya baka domin ka kama jari ba, a'a, ya ɗauko ka ne ya ajiye ka akan wata sana'arsa da yake yi domin dukanku ku rufa wa kanku asiri. To ka yi ƙoƙari, ka riƙe gaskiya da amana, muddin kana so ka yi ƙarko sannan kuma ka ci gaba a rayuwa, sannan kuma kai ma ka zauna cikin ƙoshin lafiya. To idan ka riƙe amana da gaskiya, za ka dinga kallon buɗi, Ubangiji Allah zai taimake ka. Amma daga lokacin da ya baka wannan amanar abubuwan nasa na kasuwanci, sai ka ci amana, ka saka ido a kai, ka zama cewa mai ha'inci ne a rayuwarka, to lalle ka san cewa wannan ka ɗauko dala ba gammo wa kanka. Lokacin da kuma za ka yi dana sani yana zuwa, ya kai ɗan uwa mai sauraro.
Kyautatawa a rayuwa.
Ba daidai ba ne don ana kyautata maka a rayuwa, ana maka hisani, ana ɗaukan wasu abubuwa ana baka, ya kashe maka zuciya, ka ci gaba da zama baka da aikin yi a rayuwarka. Kyautatawa a rayuwa yana da kyau idan aka yi maka ko idan ka yi wa wani mabuƙaci, amma ka sani yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, kamar yadda na faɗa muku a baya. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi ne baya gajiya da bayinsa. A duk lokacin da kake roƙon Allah cikin tsarki da tsarkakawa da yin yadda aka so, to za ka samu buɗi, sannan kuma Ubangiji Allah zai karɓi addu'arka, sannan kuma ya dinga kusantowa da kai jikinsa. Amma mutum ɗan adam yau da gobe in yana baka zai iya gajiya da kai, ya kai ɗan uwa mai sauraro.
Kyautatawa a rayuwa.
A san mutum, a san sana'arsa, wannan babbar makami ne a gare mu. Kar mu zauna haka zaman kashe wando, ganin sai an bamu, ganin sai an bamu. Ina wannan ɓata lokacinmu muke a rayuwa. Mu tashi, ya ‘yan uwa masu sauraro, mu gina kanmu domin gobenmu, wasu har su gani su yi kwaikwayo a gare mu. A haka idan muna nan muna nan muka ɗauko wasu muka sa su a ƙasanmu, in muka riƙe amanar wasu, su ma wanda muka ɗauko muka sa a ƙasanmu za su riƙe mana amanar kayan namu. Allah ya sa mu dace.
Kyautatawa a rayuwa.
Ya Ubangiji Allah, ka taimake mu, Allah ka ba mu sa'a Allah ka sa mu kasance masu godiya a gare ka da wadatar zuci. Duk abin da ka bamu, in ka ba wasu wanda ya fi namu, Allah kada ka sa mu yi hassada ko baƙin ciki da abin da ka ba su. Namu ya ishe mu. Allah ka sa mu dace. Kyautatawa a rayuwa na da matuƙar daɗi.
Kyautatawa a rayuwa.
Na da matuƙar daɗi.